Gwamnan Zamfara ya umarci kwamishinoni da ke son tsayawa takara a 2027 su ajiye aiki. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya umarci dukkanin kwamishinoni da sauran mambobin majalisar zartarwa da ke da niyyar tsayawa takara a zaɓen shekarar 2027 da su yi murabus daga muƙamansu. Gwamnan ya bayar da wannan umarni ne a ranar Litinin yayin taron majalisar zartarwa karo na 64 wanda aka gudanar a fadar gwamnatin da ke Gusau. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Suleiman Bala Idris ya fitar, an bayyana cewa wannan mataki ya yi daidai da tanadin dokar zaɓe da kuma jadawalin zaɓen 2027 da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta fitar. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnan ya buƙaci dukkan masu riƙe da muƙaman siyasa da ke son tsayawa takara su ajiye muƙamansu kafin ranar 31 ga watan Maris ɗin 2026. Haka kuma gwamna Dauda Lawal ya umarci sakataren gwamnatin jihar SSG da ya fitar da takardar sanarwa ga dukkan masu riƙe da muƙaman siyasa masu sha'awar shiga takara. Bugu da ƙari, ya kuma umarci shugaban ma'aikatar da ya isar da irin wannan umarni ga dukkan ma'aikatar gwamnatin da ke da burin shiga zaɓe. Gwamnan ya jaddada cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da mayar da hankali wajen yi wa al'ummar Zamfara aiki tare da ƙudurin bunƙasa jihar da inganta rayuwar jama'a. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.